Surutun Donald Trump ya yi yawa a kafafen sada zumunta, a cewar Sa'id Hatib Zadi. A nan gefe guda ku ana zargin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran a halin yanzu. Ba iya wannan ba, kuna da labarin cewa ku a ƙara rufe Strait of Hormuz a halin yanzu. To bari fara muku da na farkon nan fa. Sa'id Hatib Zadi shine wanda ya ƙara baki ya ce fa surutun Donald Trump ya yi yawa a kafafen sada zumunta. Shine can, shine can, coco coco ɗinsa ya yi yawa. Baya ga kuma ya ma kasa fahimtar me yake nufi. Ga waɗanda kuma ba san waye Hatib Zadi ba, shine mataimakin foreign minister na ƙasar Iran. Idan muka koma ta nan ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa ƙasar Rasha ana zargin cewar kamar fa ta yaudari ƙasar Iran, domin har yanzu magana da ake yi fa sun ce za su taimaka wurin kawo wannan uranium din na ƙasar Iran da ta mallaka. Duk waɗannan kalaman ya fito ne daga bakin head of Russian State Atomic Energy. Kuga kenan dole za a iya tunanin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran. Daga can ku biyo bayan wannan kalaman na Alex ne, shugaban Atomic Energy Company na ƙasar Rasha, tuni mutane suka fara zargin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, akwai ragowar bayanai suna nan suna ci gaba da fitowa, zan fito muku bayani. Idan muka koma ta nan ɓangaren ko, za mu ji labarin cewa fa an sake rufe Strait of Hormuz biyo bayan karya dokar da ita ƙasar Amurka ta yi, a cewar Iran. So daga majiya mai ƙarfi dai an ce babban dalilin da yasa Iran ta sake rufe fa Strait of Hormuz shine fa biyo bayan sojojin Amurka still da suke kan babban ruwan, wai a nasu lissafin. A duk sanda aka ce wani jirgi ya fito ya baro Strait of Hormuz ba, sai ya zo ya haɗe da sojojin Amurka, inda hakan ya ci karo da ƙa'idojin da aka gindaya. Domin wasu rahotannin ma sun ce kamar ko an bambame jirage ko guda biyu ne. Kun ga kenan a bayanan Iran har yanzu fa sojojin Amurka, wato sojojin ruwan Amurka, har yanzu ba su bar babban wannan ruwan ba, su ma sun sa nasu gate ɗin bayan na Strait of Hormuz. Wannan dalilin sa Iran ta ce bata ga dalilin buɗe shi ba. Kuma dama akwai zafin cewa fa kamar an ce Isra'il ta ƙara kai farmaki zuwa ga Lebanon. Kun ga haka ya ci karo da dokokin tsagaita da wuta a tsakani. Sai muku labarin da ya koma gajere, a halin yanzu dai za a iya koma filin daga wajen yaƙi ko kuma a sake hawa, domin wannan al'amarin kamar ya ƙara daɗarin caɓewa. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amari da ke ci gaba da faruwa? Allah kawo mana zaman lafiya.